A nan kuma al'umma ne suke jajantawa shugaban hukumar rarraba wutar lantarki Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna, inda ya babban rashi, inda ya rasa mahaifiyarsa Hajiya Halima Isiyaku Gwamna da ke jihar Gombe. Wannan babban rashi ya shafi al'umma da dama wanda suke cikin jihar Gombe, inda suka nuna jajantawarsu da wannan rashi da suka yi na baiwa wannan Allah. A wajen ne muka zanta da Ibrahim Shawai, wanda yake yaɗa labarai na hukumar KEDCO Kano Jigawa Katsina, inda ya shaida mana wannan babban rashi da suka yi. Ita wannan baiwa Allah Hajiya Halima Isiyaku Gwamna ta kasance mace ce ta gari, hazika, wacce ga jin tausayi, ga jin kai ga marayu, ga taimako ba dare ba rana, yanda take ɗawainiya da al'umma. Mace ce wacce ta kasance ga yawan ibada, ga yawan azumi, ga yawan nafilfilu, ga yawan istighfari da salatin manzon Allah. A wajen ne yake shaida mana yanda kunzumin al'umma suka yi kuka cikin ban tausayi, al'umma suke taimata addu'o'i wajen Allah ya ji kanta ya gafarta mata, Allah ya haɗa mu da ita a gidan aljannar Firdausi. In tamu ta zo mu ma Allah ka sa mu cika da imani. To masu sauraro, a madadin tashar Haɗaɗɗe Media Center, ni da na shirya na jagoranci shirin sunana Ibrahim S. Haɗaɗɗe, wanda ya sada ni da ku Sadiq I. Diksa. Wassalam.